Samima, babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Uhum, ina jin ku, mai yake tafe da ku? Baba Munkaila ne ya harzuƙa, da yake dama ya fi su zuciya. Ke Simatu, kin ci gidanku. Wajen oga da ya kama mana ɗan uwa muka zo ba ke ba. Sannan don rashin tarbiyya kina kallon mu ko gaisuwa babu ko? Wai tukunna ma, uban me kike yi a cikin wajen nan da kuma kayan ma'aikata? Duk faɗan da yake yi bata ce masa komai ba har yayi ya gama. To malam, duk na ji bayaninka. Shugaba da kake nema ni ce shugabar wajen. Batun kuma kama ɗan uwanku da aka yi, tabbas an yi haka, kuma ba zan sake shi ba sai ya yi kwana 3 kamar yadda kowanne masu laifi da muka kama jiya suka yi. Ina fatan ka gama jin amsar tambayoyinka. Idan kuma ba su gamshe ka ba, za ka iya tambayar ɗaya daga cikin ma'aikatan. Tun kafin ta rufe bakinta kuwa, sai ga wata ya shigo. Da sauri ya duƙa ya gaishe ta, tare da miƙa report zai fita. Sunansa ta kira, tare da cewa, "Am, zo ka ɗan yi min wani aiki mana. Wannan za ka raka zuwa ɗakin da muka ajiye 'yan kamen jiya." Ok ma, ku bi shi, ku kalle shi, ni na ba ku wannan alfarmar. Don tsabar mamaki duk cikinsu babu wanda ya yi magana. Sai kawai tashi ma da suka yi domin bin wanda ta ce musu. Ko a jikinta kuwa, ta ci gaba da abin da take yi. Kamar dama dai duniya ba ta san su ba. Bayan tafiyarsu da kusan minti 30, mutane da dama sun zo karɓar 'yan uwansu. Don ofis ɗin nata ya cika har wasu suna a tsaye. Duk maganar da suke yi bata ko ɗago kai ba bare ta amsa musu. Su Baba Umaru ne su ma suka dawo ofis ɗin bayan sun je sun ga Baba Shehu, wanda bayansa ya yi burɗi-burɗi da dukan bulala. Baƙin ciki ne kwance a ransu, musamman ma Manu, wanda shi ubansa ne, kuma sa'anni suke da Samima ɗin. Buga tebul ɗin ya yi har sai da takardun wajen suka zube. Ke wace irin halitta ce wai? Tun ɗazun muke magana amma ko amsa mana baki yi ba? Wani irin laifi ubana ya yi miki kika yi masa wannan hukuncin? Kuma don tsabar ke ba ki da imani kika yi masa dukan da ya fi na kowa a wajen? Magana nake ni ma a matsayin ban san ki ba, tunda na ga don kin samu matsayi tun ba a je ko'ina ba kin watsar da 'yan uwanki, sun zama su ne abin farautarki. Butulu kawai, wadda bata san zafin iyaye da 'yan uwa ba. Cikin zafin nama Samima ta zabga masa mari. Dama a tsaye yake a bakin tebul ɗinta, wanda hakan ya sa shi haɗiye sauran maganar da yake shirin amayarwa. Tashi ta yi, ta tsaya lokaci guda ta sauya daga kamannin da take. Nuna shi take yi da yatsa kafin ta ce, "Kai waye da har za ka zo ofis ɗina kana faɗa min magana? Ko don ka ga kana ɗan uwana ne? To, ba ka da wannan ikon, kuma ba za ka samu ba. A ganinka, ban san me nake yi ba ne? Har za ka faɗa min ban san zafin iyaye ba? Ka san me kai uban naka ya yi da kake jin zafinsa?" Rintsa idonta ta yi, tare da ƙoƙarin control ɗin jijiyoyin da suka kwance a kan goshinta. Ban so faɗa maka abin da ya faru ba, har da mutanen gidan ma. Ban so su sani ba, amma shishiginka ya sa sai na faɗa maka. In ya so, duk abin da za ka yi, kai ya shafa. A kwance na gan shi a kan karuwa a ɗakinta suna aikata masha'a. Mai kake tunanin zan yi? Daɗi zan ji kenan? Iya faɗa maka da na yi, na san za ka ji zafi. Amma ba zai kai nawa ba, tunda kai kwatance ne zan yi maka, amma ni zahiri na gani. Tun kafin ta gama faɗa, Baba Munkaila ya ɗaga mata hannu. Don shi ma ba kaɗan ba, abin ya buge shi sosai. Jan Manu suka yi suka bar ofis ɗin, wanda ya zama tamkar gunki. Kallonta ta mayar kan sauran mutanen ofis ɗin, wanda yawancinsu daga wanda ta zo karɓar ɗanta sai mai karɓar mijinta. Wata 'yarta, wani kuma ƙanwarsa ko kuma 'yar yayanka da sauransu. Ko kuma mai kuke jira da ba za ku ɓace min daga gani ba? Babu wanda zan saki sai na gana masa azaba kamar yadda ya gana wa zukatan jininsa.
Da kuma masu son sa. Don tsabar ba ku da hankali, wai su bijire muku su tafi shashanci, amma ku zo kuna 'yar ƙaramar murya a sake su? Yaushe duniya za ta ci gaba a samu ragowar 'yan banza, idan har zuciyoyi ba za su tsaya su kawar da so su hukunta masoyinsu ba? Ban yarda da irin wannan son ba ne. Da sauri kowa ya fita daga ofis ɗin, babu sauran magana. Tunda aka ga yadda ta yi wa ɗan gidansu ma. Wasu suna cewa ta kyauta, wasu kuma suna cewa zalunci ne. Amma duk da haka babu mai magana. Wai an ce faɗan da ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa. Kamar yadda ta yi alƙawari kuwa, sai da Baba Shehu da sauran masu laifin suka cika kwana 3 kafin ta sake su. Ofis ta ce a kawo mata Baba Shehu, wanda har sai da ya rame a iya kwana ukun. Rigar jikinsa duk ta yi wani iri. Kansa a sunkuye aka shigo da shi saboda kunyar da yake ji. Wasu kaya na maza yadi ta wulla masa tare da nuna masa banɗakinta na ofis ɗin. Ka shiga nan ka yi wanka, akwai ruwa, sannan ka canza kayan jikinka. Ba mm ba mm, sannan babu musu, ya ɗauki kayan ya shiga banɗakin. Ya ɗan daɗe da alamun gasa jikinsa yake yi kafin ya fito. Abinci ta bashi mai rai da lafiya ya ci ya ƙoshi. Tukunna ta ce, ina fatan ka ga yadda ta kasance ko? Idan har kuna cin ƙasa to ku kiyayi ta shuri. Yanzu ba da ba ne, an sauya tsarin ƙungiyar nan. Sauran ma na yi musu gargaɗi. Idan har kuka kuskura na sake kama wani a wannan wajen, ba ma iya nan ba, to ba iya bulala zan yi ba. Wallahi Kawu Shehu, dandake ka zan yi yanda ake yi wa akuya. Ai ka tara 'ya'ya da sun ishe ka. To idan baka kama kanka ba, za ka mutu babu mazakuta. Ni nan, ni zan raba ka da ita. Idan ka ji ka yi wa kanka. Yanzu idan ka shirya, mu je na kai ka gida, sai a gyara hali kuma. Shi dai har ta gama abin da za ta yi bai ce komai ba. Har ta fita a ofis ɗin, ya bi bayanta shi ma. Mota ta shiga suka tafi. Duk da lokacin tashi bai yi ba, amma ta bar aikin a wajen mataimakinta kawai. Suna shiga gidan kowa kallo ya bi su da shi. Shi kuwa Baba Shehu ƙofar su ya zo zai shiga. Inna Larai ce ta yi tsalle ta tare bakin ƙofar tana masa wani kallo na son mai yake faruwa. Bai yi mata magana ba, sai tsayawa da yayi yana kallonta. Samima ce da haushi ya kama ta, ganin za su fara faɗan nasu a gaban yara ta ce, wai ke kam Inna Larai, me yasa kike hakan ne? Ke har kina da ƙarfin gwiwar da za ki yi wata magana a kan laifin wani? Hakan ma mijinki? Na ga dama kin san yana aikatawa, ba wai baki sani ba. Kawai yanzun ne aka kama shi hannu dumu-dumu, kamar yadda ke ma ya san halin da kike aikatawa. Ko kin manta lokacin da kike bin manyan anguwa akan za ki dawo ɗakinki, lokacin da shi ma ya ganki da malam mai gani har hanji na unguwar kan tudu ya sake ki? Idan kuma ke kin ga dakata haka ya isa haka na ji, bana son wani tone-tone. Shegiyar yarinya kai, sai ka ce ke ɗin Allah da Annabi kike bi yanda ya kamata. Na ji, zan bar shi ya shiga, amma ba dai ya taɓa min kayan amfani ba, sai ya tsarkake tukunna. Shi dai wucewa ya yi ya bar ta a wajen tana ta sababi kamar an aiko ta. Can wajen isha ne, bayan an yi magariba, Baba Umaru ya aika a kira masa dukkan 'yan matan gidan. Har bakin turakarsa suka je, kowa ta samu wajen zama ta zauna. Gyaran murya ya fara, tare da godiya ga Allah tukunna. Na san kun yi mamakin tara ku da na yi. Ba don komai ba ne, sai don na gargaɗe ku, sannan na ba ku umarni. A gaskiya na gaji da ganin masu hira a ƙofar gida, kaman ku su Samira. Sannan kuma da jawo magana, wato irin su Samima. Saurayin Zainab ya ba da izinin cewa bai gama gini ba, ga kuma wani aiki da ya samu yana buƙatar zuwa sabis. Don haka ina mai ba ku umarni, kowa a cikinku ta fitar da miji. Don duk tare za a yi auren, babu wadda za ta sake zama. Na gaji haka, sai na ji da masu tasowa. Idan kuma ba ku fitar ba, To in lokaci ya yi, ko ma waye zan aura ma yarinyar. Zaɓi ya rage naku. Ku tashi ku bani guri. Kowa tashi yayi ya nufi harkar gabansa, masu surutu suna yi. Ita kuwa Samima hakan bai dame ta ba, don duk cikin zancensa babu wanda ta saka a mizanin gaskiya, bare har ya dame ta. Ai zance ne ma a ce wai ita ce za ta yi aure? Da haka zancen ya wuce, kowa ya ci gaba da abin da yake gabansa. Harkar aikinta kuwa sai abin da ya ci gaba. Don ko wata bata cika ba, amma sunanta ya zagaye inda mutum baya tsammani a faɗin garin. Da daddare suna kwance ɗakin shiru, kowa yana harkarsa. Samima kam aiki take yi a cikin system na wajen aikinta. Samira ce ta shigo ɗauke da leda a hannunta, sai wani ɗaga kai take yi. Bararrajewa ta yi a tsakar ɗakin, tana fito da duk abin da yake cikin ledar. Da biyu take yin abin da take, don kawai su Salma su gani. Kai, ko a tarihi ban taɓa ganin yadda masoyi yake kula da masoyiyarsa kamar Ummaruja ba. Gaskiya na yarda, ba kyau ne da kwalliya yake sa mace ta yi farin jini ba. Idan ita mai sa'a ce shikenan. Saboda baƙin jini har ana bin sa gida, amma ba a same shi ba har ya tako har wajena ya zaɓi sarauniyarsa. Haka ta ci gaba da surutunta da zarar bunu, amma babu wanda ya tanka mata, don gwara ma Salma ta ja tsaki. Amma Samima kam ko ɗaga idonta daga kan system ɗin ba ta yi ba. Salma, bismillah, ga kayan daɗi wanda ba a ci a gida fa. Ke Samira, iskancin ya ishe ki haka. Ko don kin ga mun zuba miki ido ne iye? To ba ma ci. A gidan ke ɗin ci kike yi? Banza, sabon shiga kawai a cikin harkar. Dariya Samira ta sheƙe da ita, don dama so take wani ya tanka mata a cikinsu. Sabon shigar shi yasa na ga daga shigata na kamo babban kifi ɗan gidan manya saboda na cika mace. Wace macen kika cika? Ko kina ce babu wanda ya san asirin da kuka yi masa ne ke da uwarki? Kuka karkatar da hankalinsa daga kan Samima zuwa naki. Ai kowa ma ya ga kallon da yake miki, ya san ba a hankalinsa yake ba. Idan har kina ji da ke mace ce, ai sai ki kallame shi ta kissa ba ta asiri ba. Baƙin ciki ne ya kama Samira jin abin da Salma take faɗa mata. Bata san lokacin da ta kai mata raruma suka fara faɗa ba. Cikin ƙanƙanin lokaci duk suka tumurmushe naman kajin da lemon a ƙasa. Feduwar da Samima ta yi ne ya sa su tsayawa. Sai a sannan suka ga irin ta'adin da suka yi da abincin. Karnukan ne suka shigo da gudu, don yanzu har da wani ƙarami ma a cikinsu, wanda Samima ta samo shi a hanya yana halin jinya. Yanzu watansa ɗaya kenan, har ya koma kaman ba shi ba. Don dama ita haka halinta yake. Yawancin abubuwan da suke ƙarƙashinta taimako ne yake haɗa ta da su. Shi yasa ko da kuɗi babu wanda ya isa ya siyi yardarta a wajen abin da yake nata. Hannu ta miƙa tare da nuna musu naman da ke ƙasa a babbaje. Su kuwa dama jira suke yi, kare da nama? Ai babu batun jira. Sororo Samira ta tsaya tana kallon Samima, wanda ta ba wa karnukanta naman da sai da ta haɗa da ba da jikinta kafin ta samu, duk don ta zo ta yi burga a gabansu. Amma har yanzu bata wani mallaki zuciyarsa yanda take so ba. Kawai idan ta yi magana ne yake aiwatarwa, amma don shi a karan kansa baya yi mata abu don zuciyarsa kawai. Me kika aikata haka Samima? Naman nawa da na shigo da shi kika ba wa karnukanki suke cinyewa? Yanzu ya tashi daga naki ai, tunda kin gama da shi ta hanyar zubar da shi a ƙasa. Kin ga ya zama na karnuka, tunda dama abincin ƙasa su ake bawa. Don kar na wahalar da ke ne kawai na ba su. Menene laifina a ciki to? Har ta buɗe baki za ta yi magana, Samima ta saka hannunta a baki. Shhh! Da alamar ta yi mata shiru. Bana son dog on surutu, aiki nake yi. Na riga na faɗa miki dalili. Idan har kika sake cewa tak kuma akan maganar, to umarni zan ba su Suna gamawa da naman su koma kan naki naman. In kuma kin musa, ki gwada. Ga kwaɗayi yana cin Samira, ga kuma haushin yadda ta samu naman amma bata ci ba. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.